أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله، آجله وآجله، ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، آجله وآجله، ما علمنا منه ما لم نعلم.
نسألك الخير كله، آجله.
‘Yan uwa masoya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da dare, barkanmu da wannan rana mai albarka, rana ta Juma'a. Muna roƙon Allah ta'ala shi karɓi ibadunmu, shi karɓi ayyukanmu, albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato kamar yadda aka ga na yi title a kai cewa me yasa muke ƙiyayyar, me yasa muke zargin Izala da ƙiyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tabbas wani zai ga wannan title ɗin ya ɗauki rubutun da wata manufa daban, wanda mu wannan abin da ya bayyana gare mu ne za mu yi amfani da shi, kamar yadda Sayyidina Rasulullahi yake faɗa sallallahu alaihi wasallam: umirna an nahkuma bizawahiri wallahu yatawalla sara'ir. An umarce mu mu yi hukunci da zahiri, Allah shine majibincin abin da ya ɓoyo. A ‘yan uwa masu girma, masu daraja, tabbas waɗannan mutane ‘yan Izala akwai dalilai da hujjoji masu ɗimbin yawa waɗanda ya sa muke zargin su da ƙiyayyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mutanen nan suna faɗa, ‘yan Izala suna cewa manzan Allah baya da buƙatar wata girmamawa daga gare mu, koyoshe shine abin faɗin su. Allah ya girmama shi, saboda haka baya buƙatar wato a girmama sa. Bayan wannan nassi ne qadi'i: litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Wannan umarnin Allah ne, ku girmama manzan Allah, ku kamba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku waƙara manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma in Izala su ce manzan Allah baya da buƙatar wata girmamawa daga gare mu. Tabbas ayyukan in Izala, mutanen nan za ku je ina ayyana suna, abu wadihi ne, bayyane yake, ba wai abin ɓoyo ba ne. Illa wannan muna yi ne sabila da wato inƙazin waɗansu daga cikin halittu al'ummar manzan Allah daga wannan, wato daga wannan mummuna aƙida, akan wannan mummunan aƙida, mummunan tafarki tare na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ‘Yan uwa, mutanen nan duk abun da ya jibinci manzan Allah sallama, in dai har yana magana akan girman manzan Allah ne, ‘yan Izala kushe suke yi. Dan Allah, dan Allah masu bibiya, ‘yan uwa, wato ku sa hankalinku, ku natsu, ku yi tafakkuri, ku yi tunani. Duk abun da ya shafi girma na manzan Allah, mutanen nan rauna suke yi, mutanen nan kushe suke yi. Mutanen nan an koya musu, an karantar da su manzan Allah mutum ne kamar su, haka aka koyar da su, an tarbiyyantar da su akan wannan wato bi'ar, wannan tarbiyyar ita ce aka tarbiyyar da su akan, aka nuna musu manzan Allah salama mutum ne kamar su. Dan shi kamar yadda na faɗa cewa duk abun da yake magana akan girman manzan Allah, zalaba kushe suke yi. Kullum rigimar mu da su shine mun kai annabi inda Allah bai kai shi ba sallallahu alaihi wasallam, ya zan billahi. Shine rigimar mu da su. Mu ce annabi ya fi kowa, su ce a'a, ƙarya ne.
Mu ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne kamar kowa ba, su ce a'a, ƙarya ne. Mu yi tawassuli da manzan Allah, su ce a'a, shirka ne. Mu yi ziyarar manzan Allah, su ce shirka ne. Ire-iren waɗannan suna da yawa, suna da matuƙar yawan gaske. Dan shi aka samu ɗaya daga cikin masharabin Izala, ɗan Abdul Wahabu, wanda idan muka duba a littafin Ad-Durarus Saniya, idan ban manta ba, maganan da yake faɗa, ɗan Abdul Wahabu ya jingina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam maganar da ko Abu Jahal bai faɗa manzan Allah ita ba. Ko Abu Jahal ba mu taɓa jin yawa manzan Allah makamance wannan maganar ba. Shine abun da ya faɗa. Ɗan Abdul Wahab yake cewa asaya hadhihi khairun min Muhammadin, ya ce wannan sandatawa tafi manzan Allah, iyazan billahi. Yace li annahu yuntafa'u biha fil qatl al hayyati wa nahwihi, ya ce domin ana amfani da wannan sandatawa gurin kisan maciji da makamancinsa. Yace wa Muhammadun qad mata, amma kaga manzan Allah ya riga ya mutu, walam yabqa fihi naf'un aslan, bai da wani amfani, wa inna ma huwa kabbarishun. Yace manzo Allah sallama, iyazan billahi, Allah kar ka kamu da abin da wawaye suka aikata daga cikin mu. Yace kamar mafade ne. Haka ya rubuta, gashi a littafi, ga marji'i za mu bayar saboda kar wani ya ji mun faɗa ya da kamar ƙage aka yi masa. Wallahi ga marji'i, maganar ɗan Abdul Wahhab ce. Ga marji'i, ka je ka duba littafin Ad-Durar Saniya. Maganar ɗan Abdul Wahhab ce wannan, ba a ƙara ba a rage ba. Bara in nuna muku gurin. Gashi nan, Ad-Durar Saniya, shafi na 141, gashi a littafi. Saboda haka mutanen nan duk abun da ya jibinci manzan Allah suna ƙoƙarin su rawana shi. Daga cikin abin da ya sa muke tuhumar su da ƙiyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muna faɗa kafin Ibn Taymiyyah, kafin bayyanar Ibn Taymiyyah ba a samu malamin da ya haramta tawassuli da manzan Allah ba. Ba a samu malamin da ya ce tawassuli da manzan Allah shirka ne ba. Kafin Ibn Taymiyyah ba a samu ba. Bayan bayyanar sa ne ya kafirta masu tawassuli da manzan Allah. Dan Abdul Wahhab ya kafirta masu tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine da'awansa. Su a da'awansu duk wanda ya ziyarci manzan Allah, ya ziyarci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yayi tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi mushriki ne a gurin su dan Abdul Wahhab. Mushriki ne a gurin su. Yanzu mu da muke zuwa Madina, da duk wani masoyin manzala da yake zuwa Madina, ya je har cikin rauda, ya je kabarin manzan Allah sallama, ya ziyarci manzan Allah da niyyar ziyarar manzan Allah, ya fuskanci manzan Allah, ya roƙi manzan Allah sallama, ya roƙi manzan Allah, ya roƙa masa Allah. A da'awan Izala mushriki ne. Da shi da Abu Lahabi makomansu ɗaya. Gashi a cikin littafi, zan saka lamban kira mu samu ɗan izalan da zai kira ya kare mana wannan ko ya kore mana. Bara ku ji abin da ɗan Abdul Wahhab ya faɗa. Bara ku ji abin da ɗan Abdul Wahhab yake faɗa. Bara ku ji daga cikin da'awansa. Ɗan Abdul Wahhab yake cewa wa tawassala bidhalika ila takfiril mu'minina. Malam yake cewa ɗan Abdul Wahhab ɗin nan wa tawassala bizalika, ya sadu da wannan da'awar tasa ila takfiril mu'minina, zuwa kafirtan mu'minai. Yace fa za'ama anna ziyarata qabrun nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya riyanta cewa ziyaran kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wa tawassula bihi, da yin tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa bil anbiya'i, da yin tawassuli da annabawan Allah, wasalihina, da salihan bayin Allah, wa ziyarati quburihim, da ziyaran kaburburansu, littabarruki, domin neman albarka. Dan Abdul Wahhab ya ce shirkun, kafirci ne. Shirka ne ka je Madina ka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan fa shine da'awan Izala. Shirka ne a gurin su kai ziyaran manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Yau idan ba mu ziyarci manzan Allah ba, wa za mu ziyarta? ‘Yan izala, ya ku maƙiya manzan Allah, ya ku wahabiyawa maƙiya manzan Allah, idan har ba mu ziyarci manzan Allah ba, wa kuke zo mu ziyarta? Allah, dole mu ziyarci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole mu ziyarci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna so ko ba kwa so. Dan shi maulan mu yake cewa: Faman kana yanhu lil madinati za'iran siwahu fa inni ji'tu ahmada za'ira. Inji Shehu Ibrahim, faman kana yanhu lil madinati za'iran siwahu fa inni ji'tu ahmada za'ira, sallallahu alaihi wasallam. Dan Fodiyo ma yana faɗa: law sirtu ɗaibata niltu gayata matlabi muta'affiran fi turbi na'li Muhammadi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka dole mu ziyarci manzan Allah, kuna so ko ba kwa so. ‘Yan izala, wahabiya, maƙiya manzan Allah sun hana ayi ziyarar manzan Allah, sun ce shirka ne, kafirci ne, amma sun yi umarni ayi ziyarar Ibn Taymiyyah. Da yake Ibn Taymiyyah dama wato sun ɗauke su a matsayin annabinsu, domin sun faɗa cewa yana cikin jerin annabawa. Mun karanta a littafin su Al-Uqudud Durriya da suke cewa huwa fi rutubatin nabiyyina fa'alam hakaza akhbara an-nabiyyu Tuhami. Haka suka faɗa cewa Ibn Taymiyyah yana cikin matsayin annabawa. Don shi suka yi umarni a yi ziyarar Ibn Taymiyyah, amma kar a yi ziyarar manzon Allah a gurin 'yan izala. A baitin da suke cewa: kif in mararta bi qasiyuna ala sara fihi darihul alimul mutafarridu. Ka je Qasiyuna, ka tsaya wannan gurin, akwai kabarin babban malami wanda ya kaɗaita, shine Ibn Taymiyyah, ka je ka ziyarce shi, amma kar ka yi ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka ya kuma kiya manzon Allah, wahabiyawa, wallahi sai mun ziyarci manzon Allah. Ba wani masallaci da za mu ziyarta, manzon Allah za mu ziyarta. Wallahi masallaci ya samu albarkan manzon Allah ne, kuma za mu je gurin manzon Allah, mu gurfana a gurin manzon Allah, kuma yana jin mu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah na jin duk wanda ya je gurin sa wallahi. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahumur rasulu lawajadu Allah tawwabar rahima. Wannan nassi ne, qati'i ne wannan. Akwai asar ɗin Utubi wanda Ibnu Kasirin da kansa, Ibnu Kasirin ya kawo asar ɗin Utubi a cikin littafinsa, tafsirinsa na Ibnu Kasir. Ibnu Kasir kuma ɗalibin Ibnu Taymiyya ne, ɗan izala ne, yana daga cikin manya-manyan malaman izala. A ƙarƙashin wannan ayar ta walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka, ya kawo asar ɗin Utubi. Utubi yake cewa wata rana yana zaune gun kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani balarabin ƙauye ya shigo, ya ce: ya Rasulullah, sami'tu Allah yaqulu walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima, ji'tuka mustashfi'an bika wa mustaghfiran li zambi. Yace: ya Rasulullah, na zo domin in roƙe ka, wato ka gafarta, in roƙe ka ka roƙa mun Allah ya gafarta min zunubaina. Na zo gurinka ina roƙon ceto, ya Rasulullahi. Sannan yayi abiyat yake cewa: ya khaira man dufinat bil qa'u a'zumuhu, ko ya khaira man dufinat bil qa'i a'zumuhu, faqaba min tibihin al qa'u wal akamu, nafsi fida'un li qabrin anta sakinuhu, fihi al afafu wa fihi al judu wal karamu. Ya juya ya tafiyansa. Bayan ya tafi, Utubi yake cewa bacci ya rinjaye shi, ya ga manzan Allah, ya yi ru'ya wa manzan Allah a cikin mafarkin. Manzan Allah ke ce masa: ya kai Utubi, ka je ka cimma wancan balarabin ƙauyen, ka gaya masa an gafarta mishi. Ibnu Kasirin ya kawo asar ne a cikin tafsirinsa. Saboda ka za mu je gurin manzan Allah, mu roƙi manzan Allah ya roƙa mana Allah, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kun ga dan Abdul Wahabu gashi ya kafirta masu ziyaran manzan Allah da masu tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka lalle wannan ya bayyana gare mu cewa ta tabbata wahabiyawa in izala makiya manzan Allah ne. Dan shi na san da yawa in uwa sun ga bidiyon Gumi, wannan Daurawa, da yake faɗa, yake cewa mafi yawan su masu kiran kansu ahlus sunna ba sa wa manzan Allah kasidu. Na san da yawa daga cikin uwa sun ga wannan clip bidiyo na Daura, kuma Daura ya faɗi gaskiya, ya faɗi gaskiya.
Da yake na ga suna ta zagin sa akan wannan bidiyon nasa, maganar da yayi. Wallahi gaskiya ne abin da ya faɗa. Ba za ka taɓa ga littafi guda ɗaya zukutun ba gashi wanda aka waƙe manzan Allah, aka wa manzan Allah kasidu. Amma kuma su ne masu zagin su Alburda, su ne masu zagin su Hamziya, su ne masu zagin su diwani. Wanda ya kasa rubuta ko da ɗango guda ɗaya domin ya yabi manzan Allah sallama, shine yake zagin bayin Allah da suka yabi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka ta tabbata gare ku cewa lallai makiya manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wallahi wallahi duk wanda ya mutu da ƙiyar manzan Allah sallama, ba ruwan Allah da shi. Wallahi matsuwar ka gamu da Allah da ƙiyar manzan Allah, Allah ba ruwan shi da kai. Wallahi da zaka je ma Allah, maulan mu Sheikh Bahi Allah ya kara masa yarda yana cewa da zaka je ma Allah da ƴan sallolinka da ƴan azuminka da ƴan zakkan, komai naka tabarakallah yayi kyau, aka bincika cikin kayanka ba son manzan Allah, ba soyayyar manzan Allah, wallahi ayyukanka duk aikin banza ne, zero ne. Don shi Alfazazi yake cewa haramun alaihin naru qalban ahabbahu, haramun alaihin naru qalbun ahabbahu. Zuciyar so manzan Allah ta shiga wuta, a ina? Wuta ba za ta ƙona wannan zuciyar ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya kashe mu da soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.